Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. An yi musayar baƙaƙen kalamai tsakanin shugaba Trump da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un. Har Koriya ta Arewan ta yi barazanar yin gwajin wani bom na nukiliya. Jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya na tattaunawa da hukumomin Bangladesh kan yadda za a taimaka wa 'yan Rohingyar da suka tsere daga Myanmar. Za mu kuma je Ghana don ganin irin matakan da manoman ƙasar suka ɗauka a ƙoƙarinsu na sake fitar da kayan lambu zuwa Turai bayan haramcin da suka fuskanta. Shugaba Trump ya bayyana shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un da cewa mahaukaci ne, kuma zai ɗanɗana kuɗarsa fiye da a kowane lokaci a baya. Furucin na Mr. Trump dai ya zo ne bayan da shugaba Kim Jong-un ya ce Mr. Trump ɗin na da taɓin hankali. Yanzu dai Koriya ta Arewan ta yi barazanar yin gwajin wani bam na nukiliya a tekun Pacific. Gade Abdullahi Bello da ƙarin bayani.
최근 조선반도 정세가
Martanin da Koriya ta Arewa ta mayar game da barazanar ɗaiɗaita ƙasar da Donald Trump ya yi ya ƙara zafafa cacar bakarsu. An fitar da sababbin hotunan Kim Jong-un a daidai lokacin da yake mayar da martanin bayan da Donald Trump ya bayyana shi a matsayin mai wasa da roƙa da ke neman ƙunar baƙin wake. Mr. Kim Jong-un ya ce kalaman na Mr. Trump ba su kwantar da hankali ba, hasali ma rashin kan gado ne. Ya zargi Mr. Trump a matsayin wani ƙasurgumin ɗan daba kuma mai taɓin hankali, sannan ya ce yana shirin ɗaukar mataki mai tsanani game da barazanar. A New York, ministan harkokin wajen Koriya ta Arewa ya yi ishara akan abin da hakan ke nufi.
Ina tsammanin gwajin makami mai sinadarin nukiliya ne da ba a taɓa ganin irinsa ba a tsallaken tekun Pacific.
Koriya ta Kudu da Rasha da China sun yi kiran a kwantar da hankali. Japan kuma, wacce ta taɓa fuskantar harin bom ɗin nukiliya wacce kuma ke iyaka da tekun Pacific, ta bayyana barazanar Koriyar a matsayin abin da ba za a lamunta ba. Koriya ta Arewar ta yi gwajin makamai masu linzami da dama tare da wasu gwaje-gwajen na ƙera makaman nukiliya da za su iya kaiwa Amurka. Matakan takunkumi da aka sanya mata ba su hana ta ci gaba da gwaje-gwajen ba. Yanzu shugaba Trump ya ce Kim Jong-un, wanda mahaukaci ne wanda ba abin da ya dame shi da barin mutanensa cikin yunwa tare da kashe su, zai gamu da hukuncin da bai taba gani ba. Koriya ta Kudu da sauran miliyoyin mutane ba za su so a samu ƙaruwar tashin hankali ba, abin da suke son gani shine cimma maslahar diflomasiyya.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya da hukumomin Bangladesh na tattaunawa akan wani shiri na taimakawa dubban 'yan Rohingya waɗanda suka tsere daga Myanmar zuwa ƙasar ta Bangladesh. BBC ta leƙa yankin kan iyaka tsakanin ƙasashen biyu inda ake fuskantar matsaloli domin kai kayan agaji ga 'yan gudun hijirar na Rohingya. Ga dai rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Wannan motar kwana-kwanan tana shirin kai ɗauki ne kusa da kan iyakar Myanmar. Jim kaɗan 'yan kwana-kwanan sun gano wata babban mota da ta kife ɗauke da lodin kayayyakin abinci domin 'yan gudun hijira. An sami asarar rayuka. Wani mai gadin kan iyaka ɗan Bangladesh ya kai tawagar BBC wurin da ya kamata a ce motar da ta yi haɗari ta kai kayan agajin. 'Yan Rohingya fiye da 7,000 a galabaice sun kafa sansani a kan iyaka. Tun makonni 2 zuwa 3 ne suke kan tsaunin, sun rasa na yi. Za a sha wahalar gaske wajen kai musu taimako saboda rashin kyawun hanya.
জ্বর যখন আসে তখন নিয়ে আসতে হবে malaria test.
Captain Junaid Hussein shi kaɗai ne likita a wurin.
Mostly they are
Galibi suna fama da mura da zazzaɓi saboda sun yi doguwar tafiya ga kuma rashin isasshen abinci.
An ba yaron Fatima Begum vitamin saboda tamowa. Sauran yaran nata ma a galabaice suke, to amma duk da haka suna hamdala.
Mun gode Allah, ba mu da fargaba a nan kuma muna samun magani. Muna jin daɗi a nan. Da mun tsaya a Myanmar da tabbas ne sun hallaka mu. Mun ga yadda suka ƙona gidajenmu da man fetur.
Waɗannan mutanen ba su yi nisa da ƙasarsu ba, to amma akwai yiwuwar za su kwashe shekaru ba su koma can ba. Duk kuwa da irin alkawarin da jagoran Myanmar ɗin Aung San Suu Kyi za ta yi wa ƙasashen duniya.
To wasu kuma ga wasu labaran duniyar. Wasu tsofaffin 'yan tawaye da mayaƙan da ke goyon bayan gwamnati a Mali Sun sa hannu a wata sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta domin kawo ƙarshen faɗa nan take a arewacin ƙasar. A ƙarƙashin yarjejeniyar, sojojin na Mali za su yi sintirin haɗin gwiwa tare da dakarun ƙungiyoyin biyu masu ɗauke da makamai. Firaministar Birtaniya ta bayyana sabbin tsare-tsare na janyewar ƙasar daga Tarayyar Turai. Sun haɗa da wani ƙawance na shekaru 2 da ƙungiyar bayan ƙasar ta fice daga cikinta a 2019. A wani jawabi a Italiya, Theresa May ta kuma ce Birtaniya za ta cika alƙawurkan da ta yi ta fuskar kuɗi da ƙungiyar ta Tarayyar Turai. Masana kimiyya a Amurka sun gano wani sinadari mai bada garkuwa wanda zai taimaka wajen samar da sabbin hanyoyin jinyar cutar HIV ko kuma yin rigakafi daga cutar bayan wasu gwaje-gwaje da suka yi akan birai. Sabon sinadarin mai bada garkuwa yana yakar mahimman bangarori uku ne na ƙwayar cutar ta HIV ta yadda zai hana cutar ta ƙi jin magani. Wata tawagar ƙwararru daga Tarayyar Turai tana ƙasar Ghana, inda za ta yi nazarin irin matakan da manoman ƙasar suka ɗauka na kyautata ingancin kayan lambun da take fitarwa daga ƙasar. Shekaru 2 da suka wuce ne dai ƙungiyar ta Tarayyar Turai ta haramta shigowa da wasu kayan lambu daga Ghana saboda rashin inganci, abinda ya janyo wa ƙasar asarar kusan dala miliyan 30. Ga dai rahoton Haruna Shehu Maraba Jos.
An sanya wa Ghana takunkumin safarar kayan lambun zuwa Turai ne bayan ta kasa cimma ka'idojin Tarayyar Turai. An gano wasu kayan lambu biyar suna ɗauke da ƙwari. A da Felix Kamasa, wani manomin kayan lambu, yana safarar barkono ne. Ya ce ya yi asarar kimanin dala 80,000 tun bayan da aka sanya takunkumin. Yanzu ya ɗauki matakai na inganta kayan lambun da yake nomawa.
I invite people from France.
Na gayyato mutane daga Faransa, sun yi mana bincike game da kasuwannin ƙasa da ƙasa, sun je gonar tawa, sun kuma samo mana ƙwararru da za su ba mu horo, sun tabbatar mana cewa yanzu ba mu da matsala, za mu iya cimma ƙa'idojin kai kaya kasuwannin Turai.
Su kansu hukumomi a Ghana sun inganta na'urori a tashoshin jiragen ruwa da ake safarar kaya da su. Gwamnati ta ce wasu matsaloli daga ɓangarenta su ne ummul haba'isan sanya takunkumin.
Sai da na ɗauko hayar ƙwararru daga Jami'ar Ghana, na sauya jami'an da ke lura da ƙa'idojin da su, sannan na ba su damar yin duk wani abu da zai tabbatar an samu gyara mai ɗorewa.
Wannan ne karo na biyu da ƙwararru daga Tarayyar Turai suke yin nazarin ƙa'idojin safarar kayan lambu daga Ghana. A bara, Ghana ta kasa cimma ƙa'idojin. Kafin a sanya takunkumin dai, Ghana tana samun dala miliyan 10 ne a kowace shekara sakamakon safarar kayan lambu zuwa ƙasashen Turai. Yanzu da aka inganta na'urori a tashoshin jiragen ruwa, ana fatan za a cire takunkumin, kuma hakan zai ƙara yawan kayan lambu da ake nomawa da yadda ƙasar za ta riƙa samun dala miliyan 40 a kowace shekara.
To a fagen wasanni kuma, Cristiano Ronaldo da Lionel Messi da Neymar za su yi takarar fidda gwanin da zai samu kyautar gwarzon dan wasan FIFA na bana. Wannan dai shine karo na biyu da FIFA za ta bada kyautar tun bayan da ta tsame hannunta daga kyautar Ballon d'Or domin kirkiro tata kyautar. Hukumar wasan ƙwallon kafar Saliyo ta ce ta dakatar da wasu jami'anta 19 har na tsawon rayuwarsu bisa saɓawa ƙa'idojin hukumar. Sun dai nemi kotu ne da ta hana shugabar hukumar Aisha Johansen ci gaba da tafiyar da harkokin hukumar saboda wa'adinta ya cika a watan jiya. Sai dai biyu daga cikin jami'an sun ce ba su amince da dakatarwar ba. To har yanzu a ƙwallon kafar, za a buga wasanni takwas a gobe Asabar a gasar Premier ta nan Ingila. West Ham za ta fafata da Tottenham, sannan kuma Manchester City da Crystal Palace. Manchester United kuma za ta kara ne da Southampton. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Haka kuma za ku iya tafka muhara akan duka labaran a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi, wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da dumi su a shafinmu na Twitter, wato @BBCHausa. Amma yanzu ne Alhaji Jor Kulibali ne ke cewa mun kwana lahiya daga nan London.